Turƙashi ta tabbata CP on Top maula yake yi wa 'yan siyasa. Abu Salma ya yi kaca-kaca da Malam Lawan Triumph. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wani ɗan masana'antar TikTok, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda yake kira ga shi CP on Top fa da ya riga da ya zubar da mutuncinsa, sannan ya cire kayansa a kasuwa. Domin kuwa fa wasu mutanen suna ɗauka fa CP on Top shahararren ɗan gwagwarmaya ne kuma mai karewa talakawa hakkinsu ne, ko kuma dai kukansu ne, zai iya share musu kukansu. To amma sai gashi shi ma kanshi ya fito yanzu yana yi wa maula, ko kuma dai yana maula wa 'yan siyasa. To akan hakan ne dai shi ma dai wannan ɗan masana'antar TikTok ya fito yake jan hankali ga CP on Top fa ya fito ya yi bidiyo yana mai janye kalamansa. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
CP on Top, ka cuci kanka, ka zubar da kimar kanka da kanka, ka cutar da rayuwarka ta social media, ka lalata kanka, ka karya ma kanka kariya. Wannan maular da ka fito kana yi a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, akwai mutanen da suke da yaƙini a kanka, suna da kyautata zato da ma kallo na mutum wanda yake zai iya shige musu a gaba har akan wani al'amari. Yanzu ba ka da mutunci, kama kanka zindir a idon jama'a, ba ka da kima, ba ka da mutunci, ka zuma da kanka komai, ka ji kunya wallahi, ka dawo baya, kariyar ka ta midiya ta watse. Yanzu ba za ka sake samun daraja ba, zai wuya. Mutunci madara ne. Kai da kake ansa sunan ɗan gwagwarmaya, sai ga ka fito kana maular mashin, maula wai har da Rara Alis. Ko mu da kaji muna zuwa muna faɗan gaskiya, muna wa'azi da nasiha akan Rara akan wasu abubuwa, ɗan adam ne shi, dole akwai kurakuran da zai mu zo mu ganar da shi, mu mai wa'azi, mu ga mai ga yadda zai gyara. Wasu suke ganin cin mutunci ne. Ko mu ba mu da baki ba, ba halin mu ba ne. Idan muka fito muka ce yau za mu yi maula, ka san me zai faru a mu ma kenan. Balle kai ɗan gwagwarmaya ka fito kana maula, ka zagi Rara, wai ka manta abin da ka ce mishi ne? Ka ce mishi ɗan maula, ɗan me, ɗan me, wanda yake cin mutunci ne a gare shi. Kuma wai ka zo wai kana cewa wai ya baka mashin, gado kake bin shi da ka ce baka mashin? Kai ba maulan kake ba yanzu kenan. Wannan wani irin rashin kunya ne da rashin tarbiyya da rashin sanin darajan kai. Wallahi rabi da kwata na 'yan gwagwarmayan arewa haka suke, cikin su ma bai ƙoshi ba, yunwa suke ji. Ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. CP, kai kanka baka ƙoshi ba, ba a wadace kake ba, wai har kai kake gwagwarmaya. Gwagwarmaya akan me? Akan 'yan arewa? Ƙarshenka a kurkuku za ka ƙare in ka tsakalo gwamnati ko ka je kai wani magana da ta da husuma cikin gwamnati. Wallahi wallahi 'yan arewan da kake magana bari za su maka sun ma ƙarshen mutunci ne. Wallahi su ƙirƙirar ma hashtag free wani, daga cikin ɗaki za su rinka "Free, free, free CP on Top." Goman su ba za su turo ka ba, balle ma da wa'anda ka takalo. Kai ba a babi na gaskiya kake yi ba, balle ka ce Allah zai taimake ka. A'a, babi ne na neman suna. Baka da ko sisi, baka da sana'a, kana maula a baka mashin. Kai an gaya maka haka ake gwagwarmaya? Ko mu da ka gan mu muna da'awa, muna nasiha, muna faɗan gaskiya, kashe kuɗin mu muke yi a ciki. Ba in baka sani baka sani ba, za mu fito media muna faɗan wai mun yi kaza, mun yi kaza, saboda don Allah muke yi. Ba mu da lokacin namu zo mu gama. Kai mutum kazami, ba ka da abin da zaka zo wai mu ce wai muna mawana kaza, muna mawana kaza, saboda ba dan kai muke yi ba. To mu ma shigar da kuɗin mu muke yi a tafiyan, amma mu ka sani, mu ko sai dai muna yi don Allah ne, kuma Allah na biyan mu, da wannan muka dogara. Amma kai ka canja layi, ka je ka nemi abinci, ka nemi abinci, ka nemi sana'a. Wannan ka ƙara zubar da mutuncin kiman 'yan gwagwarmayan arewa. Arewa ba wani ɗan gwagwarmaya sai ɗan maula da ɗan barandan siyasa da 'yan bangan siyasa. Ni ba abin da ya shafe ni da harkar siyasa, shi yasa ba ma na shiga, ba za ku taɓa ji na a TikTok ba. Ba ruwa na da ɗin wanda Allah ya zaɓo mana ya ba mu a matsayin shugaba. Zan roƙi Allah ya shirye shi. In ya zalunce ni, in na ga zan yafe, in yafe. In ba zan yafe ba, in ce Allah ya tsine mai, kuma Allah ya isa. Shikenan, ni abin da nake. Zaɓe in ya zo, zan je in yi zaɓe, in dangwala wanda nake ganin yana da dama dama, in kyautata zato, in tafi abuna. Amma ni in zo ina wani gwagwarmaya akan wani, ba ruwana. In dai kuka ji ne magana ni akan wani, to tabbaci haƙiƙa sai dai talaka ɗan uwana wanda bai da shi, Shi kaɗai ne zan zo in yi magana, shi ma ya kasance lalura ce ta rayuwa, ba wai lalura ce ta irin wannan abun ba. Saboda haka ina kira gare ka da idan ka ga wannan bidiyon nawa, na san ma za ka gani, ka kama kanka, ka je ka nemi sana'a, ka taimaki rayuwar kanka, ka taimaki iyayenka. Wannan abin da kake ba zai taɓa kai ka ga mafita ba. Maula ba abin yi ba ne, maula ba abin yi ba ne. Wallahi za ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, ka ɓare gaba ɗaya, ka kashe kanka. Midiyan ma liking ɗin da kake samu da viewers duk su ƙare. Kaga shikenan, hanyar ta datse da kake samu kana shan garin rogo. Saboda haka muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya tayar maka da zuciyarka da ta mutu, ta mace muɗis. Yanzu an yi walƙiya an gano kai mai mataccen zuciya ne, ba ka da sana'a, ba ka nema. Mu da ga muna mun zo mun gama bidiyo, mukan je mu sana'ar mu, mu je mu nemi kuɗi, mu rufa ma kanmu asiri. Ba mu da ba wani tsinanne a media da aka ce wai mu mun zo mun ce wai ba mu kuɗi ko a DM ko a bidiyo. Ƙarya ne. Ka je ka bibiye bidiyoyin mu, ai ga sana babu shi. Wannan shine cikakkiyar mutunci da zaka yi magana akan kowa da izza, ba wanda kake jira, ba wanda kake tsammani, ko ba wanda ya taɓa baka. Shine maganar rayuwa. Mu duk wanda san mu don Allah muke, in ma ka ce dan wani muke can maka, wannan ba kai zaka biya mu da lada ba. Maganan ka ne, maganan ka na banza, ba abin da ta kare mu da shi. Muna roƙon Allah ya ganar da kai gaskiya. Zuciyarka da ta mutu, Ubangiji Allah ya tayar maka da ita, ta ci gaba da aiki a babi na musulunci, a turba na musulunci, ta tashi ta ci gaba da rayuwa yanda mutane masu zuciya suke yi. Ba ka gardi garjeje, amma an yi asarar mutum, ka buge da maular mashin, kuma wallahi ba za ka samu mashin ɗin ba. Ka kayi biyu biyu katankatana, ba wan ba wan, ba mashin ba mutunci, gashi an kama ka. Kaga shikenan fa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abu Salma ya yi kaca-kaca da Malam Lawan Triumph. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, shi wato Abu Salma, ya fito inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake jan hankali wa mai girma gwamna na jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da dan Allah fa ya taimaka a je a janye wannan ƙara da aka kai Malam Lawan Triumph, inda dai Malam Lawan Triumph ya yi wasu zafafan kalamai ne akan mai girma gwamna, inda har ta kai ta kawo gwamnatin Kano ta kai shi ƙara. To akan haka ne dai Abu Salma ya fito yake roƙon masa alfarma da kawai ba sai an je wannan kotu ba, domin koma in aka je ma wani mutuncin ne zai ƙara zubewa. Cewarsa, masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga saƙo ga kira da gyara kayanka zuwa ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Magana ce dangane da fagen addini na musulunci, wanda mun san gwamna yana kula da wannan ɓangaren. Mai girma gwamna, magana ce akan Malam Lawan Triumph. Mun ga abin da Freedom ta buga cewa gwamnatin jihar Kano za ta yi shari'a, za ta ɗau matakin shari'a akan Malam Lawan Triumph dangane da magana da ya a baya a babin karatu. To mai girma gwamna, ina kira kuma ina nuna wa gwamna wani abu da nake son gwamnati ta kalla guda ɗaya, domin ni mutum ne da yake ƙaunar gwamnatin, yake son kuma ta gama lafiya ta kuma wanye lafiya da mutane. Ƙoƙarin yin wani abu zai iya haifar da matsala guda 10. Na so yanda maganar nan ta wuce a batta, domin me? Malam Lawan Triumph ya shirya zama da duk wanda iga zai ƙalubalanci maganar nan a ilimance, kuma yana maraba da in an ce an tabbatar da kuskure ne a ilimi. Ina da mai ƙini zai tabbatar da duniya cewa na yi kuskure kuma na gyara. Shi ba irin wancan gardamamman ba ne da aka yin duniya a zauna da shi ce bai zauna ba. Shi ma shi ne dalilin da isa gwamnati ta tsiye shi, ta zaunar da shi a gaban malamai. Amma kafin nan tarihi ba zai manta ba, daga wasu jihohin ma an nemi a za a zauna da shi. Duk wanda ce zai zauna da shi sai ce ko ya girme shi, ko bai isa su zauna da shi ba, ko sai wane, ko gindaya ma sharaɗin da a duniya ko mahaifinka ko malaminka da ya koya ma karatu ba zai sama wannan sharaɗin ba. Malam Lawan bai sa kowane sharaɗi ba. Duk mutumin da yake da ilimi, ko da jariri ne, in dai ya shirya ya nuna wa Malam Lawan wani kuskure a ilimi, Malam Lawan yana shirye da ya karɓi wannan kuskuren kuma ya gyara. Mai girma gwamna, Idan ya zama dole sai an dawo da wannan maganar, adalcin da za a yi wa Malam Lawan shine bai fa rufe ƙofarsa ba ta a zo a nuna maka kuskurensa. Bai ƙi ba, to me za a je a yi a kotu? Idan ba ku yi karatu ba, kotu ba za ta ƙwace ku ba, domin kotu ba za ta iya ɗaure malaman sunna ga baki ɗaya ba. In abin da Malam Lawan ya faɗa ilimi ne, gaske ne, in za ka ɗaure irin Malam Lawan 100, irin Malam Lawan 1000 za su ci gaba da faɗinsa, domin in akwai abu a ilimi, malaman sunna ba za su ƙare ba suna faɗinsa. Kenan ya fi zama alkhairi a zo a nuna musu wannan abin ba ilimi ba ne, kuskure ne, ta yanda shi wanda kake cewa za ka yi ƙara zai janye kuskuren, kuma wanda suke ɗalibansa da wasu abokansa da na sama da shi su ma za su gane kuskuren su bakkan wannan kuskuren. Kaga shine aka yi gyara. Da girma gwamna, duk wanda yake jin ya haifi a karatu, ba ɗan iskan gari ba ne mai zage-zage, kai mata yin ya shirya tsari a zauna da Malam Lawan, ka jagoranci zaman, a nuna wa Malam Lawan nan gurin akwai kuskure. In Malam Lawan ya karɓi kuskurensa, ya ce eh lallai na yi kuskure, ban fahimci karatun ba, kuma na gode an koya min karatu, na san har abokan mukabalar za su gaisa da shi su rungume Malam Lala mai son gaskiya. To wannan ƙofar fa a buɗe take. In ko Malam Lawan aka tattauna aka ga an tabbatar da kuskurensa a fili, sai ya girman kai irin na wancan takadirin, ya ƙi karɓar kuskure, to sai me? Sai gwamnati ta ɗauki mataki na shari'a a kansa. In kuma zaman ya ba da sakamakon Malam Lawan ya tabbatar da abin da ya faɗi ilimi ne, irin yadda wancan takadirin ya kasa nuna gurin minti 10 ta kaɗan, to kaga a nan gurin in ya tabbatar da cewa abin da na faɗi ilimi ne, su ma abokan muƙabalan ina musu kyakkyawan zato suna maraba da su karɓi gaskiya in ta fito daga gurin Malam Lawan. Mai girma gwamna, a yi wannan. In aka kaucewa wannan, dan Malam Lawan baya Kwankwasiya, na san ba dan Kwankwasiya ba ne, na san ya fi kusa da zama dan Gandujiya. To in aka sa siyasa a cikin abun, aka ƙi adalci, aka ce a'a ba a buƙatar hujjarsa, kawai zuwa za a kai shi ƙara ɗaure saboda baya Kwankwasiya, to ina sanar da gwamnati, Malam Lawan baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Sannan kuma ɗaukan matakin zalunci akan malaman sunna shine mafi munin kuskuren da gwamnatin za ta yi. In gwamnati kuma ta shirya yin dukkan wani fito na fito da sunna a jihar Kano, to kar ta ɗauki wannan shawarar, ta ɗau matakin rigima da sunna. Mun karɓi goron gayyatar mu ahli sunna na jihar Kano da yawun tun daga su Malam Abdul Wahab, Allah ya ƙara masa lafiya, su Dr. Bashir, su Dr. Rijiyar Lemo, ina faɗi da yawunsu, in gwamnati ta shirya yin rigima da sunna a jihar Kano, ta nan za ta firge ta ci zaɓe, to mu zuba. Mu ahli sunna muna maraba da duk wanda zai yaƙi sunna, za mu yaƙi kowane ne. Amma a matsayin na mai son gwamnatin da ƙaunarta da kuma ba ta shawara a lokuta daban-daban kafin yau, ni abin da nake ba da shawara, abu wancan layin na tabbatar da adalci, ko ɗan Kwankwasiya ne ko baya Kwankwasiya, a hukunta daidai da abin da ya dace. In kuma iya da gaskiya, ilimi ya ƙwace. Wannan ni shine abin da nake ba da shawara, kuma shi na fiye gwamnati kwaɗayi. Wassalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda aka bayyana gaskiyar magana akan maula da CP on Top ake zargin shi da shi, inda har ta kai ta kawo wani ɗan masana'antar TikTok yau ya fito yana ta magana akan cewar fa gaskiya CP on Top abin da fa yayi ya riga da ya zubar da mutuncinsa, yana babban ɗan gwagwarmaya, bai kamata ya zo ya wannan abu ba, domin kuwa fa wasu talakawan suna ganin su ne shine bakin su. To amma kuma yanzu gashi nan ya riga da ya zo ya zubar da kariyansa. Sannan ya ƙara magana akan cewar gaskiya CP on Top ya kamata ya fito ya janye kalamansa, inda ta sigar bidiyo ko kuma dai ta murya, domin kuwa fa hakan ne kawai zai sa shi a cire shi daga wannan abu, amma in dai ba haka ba fa ba za a taɓa cire shi ba. Sannan kun ga yadda Abu Salma ya yi magana akan Malam Lawan Triumph, inda dai kowa dai ya sani rikici ya ɗan so ya ɗan ɓarke ne tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma Malam Lawan Triumph, inda har ta kai ta kawo fa gwamnatin jihar Kano ta kai ƙaran shi Malam Lawan Triumph har gaban kotu, inda akan hakan ne dai to shi ma Abu Salma ya fito yake roƙarwa Malam Lawan Triumph alfarma da dan Allah fa ba sai an je ga kotu ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.